أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a cikin waɗannan watanni uku masu daraja, watan Rajab, Sha'ban da watan Ramadan, wanda ke kunshe da ayyuka da ake a cikin ranaku da darare a cikin wata ɗin, wanda aka rawaito daga littattafai wanda suka zo daga a'imma alaihimussalam. A shiri ɗin kamar yadda yake da take, shiri ne mai taken Mabuɗin Aljanna, wanda a ciki muke ƙoƙarin kawo abubuwa da za su kusanta mu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda muke fata a ƙarshe irin abubuwa da Allah ya tanadar ga waɗanda suke yin azumi da waɗanda suke tsayuwa da ibada a cikin wannan wata ɗin, fatanmu shine mu ma ya sanya mu zamo mun rabauta da wannan ɗin. A yau insha Allah za mu kawo sallah da ake yi a dare na 13 ga watan Ramadan, sannan mu ambaci ya ake yin wannan sallah ɗin, wani falala ne yake ƙunshi a cikin aikata wannan sallah ɗin. Daga nan sai mu cira zuwa ɓangaren shirin na biyu, wato nukudodi ko kuma addu'a da ake karantawa a rana ɗin na 13, da nukudodin da suke ƙunshi a cikin addu'a ɗin wanda muka roƙa daga Allah Maɗaukakin Sarki, da ɗan ƙarin haske akan abubuwan da nukudodin suka kunsa. A rana na ko dare na 13 ga watan Ramadan, an ruwaito cewa man salla fi lailati, wanda ya yi sallah a wannan dare ɗin na 13 ga watan Ramadan, sallah kamar haka. Ana yin sallah ɗin ne raka'a huɗu, kowace raka'a ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai kul huwallahu kafa 25. Mun ambaci cewa ana yin sallah ne a daren 13 ga wata. Ga yanda ake sallah ɗin, ana yin sallah ne raka'a huɗu, a kowace raka'a ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sannan a karanta kul huwallahu kafa 25. Wannan yanda ake yin sallan kenan. An ambaci falala dangane da wanda ya wannan sallan, cewa wanda ya yi wannan sallah ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki zai sa ya wuce siraɗi a cikin sauƙi, ya zamo bai samu wahala, bai sha wahala na wuce siraɗi ba, kamar yadda ayoyin Alkur'ani da hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka zo suka siffanta mana ya ranar alkiyama take, sannan ya ita wannan siraɗi ɗin take. Hakika wani abu ne wanda yake abin tsoro matuƙa. To, ɗaya daga cikin falala ko falalan da Allah Maɗaukakin Sarki aka ambata cewa ana fatan ya zamo bawa ya dace da shi idan ya tsaye da wannan sallah da muka ambata a daren 13 ga wata, shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki wannan siraɗi da yake da matuƙan hatsari ga bawa a ranar alkiyama, to zai sanya ya sauƙaƙe mashi, ya zamo ya wuce ta cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. Muna roƙo daga Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya duk waɗannan wahalhalu da aka ambata da bayi za su fuskance shi a ranar alkiyama, ya sanya mu cikin bayin da zai zamo ba su fuskanci waɗannan wahalhalu ba, alfarman Manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Za mu cira zuwa ga ɓangare na gaba na shiri ɗin, inda za mu yi ishara zuwa ga abin da yake da alaƙa da addu'a da ake yi a dare ɗin na rana na 13 ga watan Ramadan, wanda addu'a ne wanda shi ma mun nemi abubuwa masu matuƙan fa'ida zuwa gare mu. Fa'idansu kuma ba su taƙaita da duniya ba, fa'idoji ne wanda suke a gare mu za su yi kyau a duniya, a gare mu kuma za su yi kyau a ranar gobe kiyama. Addu'an da ake yi a wannan rana ɗin yana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma tahhirni fihi min ad-danas. Allahumma tahhirni fihi min ad-danas wal aqdar. Wa sabbirni fihi ala kainatil aqdar. Wa waffiqni fihi littuqa wa suhbatil abrar. Bi'aunika ya qurrata ainil masakin.
Wannan addu'a da muka roƙa a wannan rana, ko addu'a da ake yi a ranar 13 ga watan Ramadan, addu'a ne wanda ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Farko mun fara da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma tahhirni fihi min ad-danas wal aqdar. Ya Ubangiji, muna roƙonka da ya Allah ka tsarkake mu daga dauɗa da datti. Kamar yadda muka sani, dauɗa da datti irin na zunubi, ba ƙila na kaya ba, ƙila ka ga wani kayan shi fes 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 ko lafiya lau. So amma kuma ƙila zunubi sun lulluɓe shi da yawa. To irin abin da muke neman Allah ya tsarkake mu daga gare shi, ya zamo mun kuɓuta daga gare shi, shine dauɗa da datti irin na zunubai. Bayan Allah sukan ji wasu, Allah yakan hore musu su ji irin dauɗa na saɓo da zunubai na bayi. So irin wannan idan ya zamo kullum mutum yana irtikabin abubuwan da Allah bai so, to Allah Maɗaukakin Sarki sai sanya shi ya zamo wannan abubuwa ya zamo dauɗa ne. Ko da ko kila yana sa turare ya matso kusa da ka ji ƙanshi da sauransu, to yawan zunubai sukan zamo dauɗa da datti ga bawa. To ɗaya daga cikin abin da muka roƙa daga Allah shine cewa ya tsarkake mu daga waɗannan abubuwa ɗin na datti da zunubi da saɓo. Mun ji cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake Ahlul Bait kamar yadda yake faɗi mana a aya cewa ya tsarkake su tsarkakewa. So irin wannan tsarkakewan shi muke roƙo daga Allah Maɗaukakin Sarki ya zamto ya tsarkake mu, ya cire mana wannan, ya zamo zunubai da saɓo da muke yi, ya zamo Allah ya katange mu, ya kama hannunmu daga yin wannan ɗin, har ya zamto mun samu kanmu cikin waɗanda suke masu tsarki daga wannan ƙazanta da dauɗa na datti na zunubai. Abu na biyu da muka roƙa daga Allah Maɗaukakin Sarki shine cewa ya haƙurƙuntar da mu akan abubuwa masu ɗaci na yau da kullum a cikin rayuwarmu. Ɗan adam a bisa al'ada, kamar yadda muke cewa wasabbirni fihi ala ka'inatil aqdar, abubuwan da ya ƙaddara mana wa'inda suke masu ɗaci, waɗanda a yau da gobe muna fuskantar abu, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa yau da daɗi gobe ba daɗi. Rayuwa a yau wata ran za ka ji daɗi ka yi farin ciki, gobe ƙila kasance cikin damuwa saboda wasu abubuwa da suke bijirwa a cikin rayuwa ɗin, wanda wasunsu muna jin daɗin su, wasunsu ba ma jin daɗi. Amma addu'an da mukan yi a koda yaushe shine cewa Allah ya sanya duk abin da yake maslaha ne a gare mu, duniyar mu da lahirar mu, ya zamo me? Ya zamo shine ya mana, ko da ko ranmu zai zamo bai ji daɗi ba. Kamar yadda muka faɗi a wani zama cewa Allah Maɗaukakin Sarki wani lokaci mukan so abu ya zamo abin nan ba mai alheri ba ne a gare mu, ko mu ƙi abu alhalin wannan abin shine sharri. An taɓa akwai wani kissa na wani bawan Allah, bawan Allah ne na ƙwarai, malami ne sosai wanda yake mutane sun mashi shaida da cewa na Allah ne. Aka ce sai wata rana ɗansa ya rasu. Bayan mutuwan ɗan nashi ɗan shekara 3 sai ya kasa bacci tsawon lokaci, kwanuka da yawa, darare ya zamo bai iya bacci saboda damuwan wannan. Wannan ya sa wata rana sai da Allah ya sa sai ya bacci ya kwashe shi. Da baccin nan ya kwashe shi kawai sai ya farka. Da ya farka a cikin wannan baccin, kafin ya farka sai ya ga cewa wannan ɗan nashi da ya bar duniya gashi ya girma ya taso har ya shiga cikin wani yanayi wanda shi uban ba a irin kan wannan abin yake ba. Sai ya zamo yaro ne wanda ya kangare, yana ayyuka na abu wanda ƙarshen yaron bai yi kyau ba. To sai Allah ya sa wannan bawan Allah ya fargaga ya tashi. Da ya tashi sai ya dinga godiya ga Allah, ya ta ce ma Allah na gode maka. Wato kamar Allah ya nuna mashi cewa kila ɗan nan idan da ya girma ga abin da zai yi, zai fanɗare, zai zamo bai bi irin hanyar da kake bi ba, zai zamo mai saɓon Allah da sauransu. Sai ya ta godiya ga Allah. So haka ne wani lokuta mu bayi mukan so wani abu, amma Allah yakan zamo akwai abin da ya hukunta wanda shine mai kyau a gare mu. Shi sa a koda yaushe mu roƙi Allah abin da yake mai kyau ne a gare mu, wanda shine ya fi sanin abin da ya fi dacewa da mu. A gaba mun nemi Allah Maɗaukakin Sarki cewa ya sanya mu cikin masu takawa. Kamar yadda muka sani cewa hatta ita kanta falsafan ita kanta ibada ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana cewa menene ya ce mana, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan takawa ɗin shine abin nema. To ɗaya daga cikin abin da muka nema a cikin shi shine zamo muna cikin masu takawa.
Mu zamo masu takawa, wato abin da a ƙarshen azumin da duk muke da ibadu a cikin wannan wata shine dai abin da muke nema. To mun dunkule shi, shi ma mun sa shi a cikin neman mu a cikin wannan rana na 13 ga watan Ramadan. Sannan a ƙarshe mun nemi Allah Maɗaukakin Sarki cewa duk wannan abubuwa fa da muka roƙa, idan ba da taimakon shi ba fa ba za mu iya kaiwa gare shi ba. Don haka ne sai muka ce mishi mene? Bi aunika ya qurrata ainil masakin. Muna neman taimakonka da ka yi riƙo da hannunmu ya Allah domin kaiwa zuwa ga waɗannan abubuwa da muka roƙa a sama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan rana da waɗannan darare na watan Ramadan ya zamto ya sanya mu a cikin waɗanda suke ganin ƙyama da jin ƙyanƙyani na zunubai da saɓo, har ya kai ga cewa ya sanya mu cikin waɗanda yake tsarkakewa, kuma ya zamto ya taimake mu ya sanya mu a cikin waɗanda suke samun takawa a cikin wannan wata ɗin mai albarka da sauran shekaru da za mu yi a cikin rayuwarmu da ya ƙaddaro mana, sannan ya haƙurƙuntar da mu akan abubuwa da muke fuskanta masu daɗi da marasa daɗi a cikin kwanuka da rayuwarmu baki ɗaya. Za mu dasa aya nan insha Allah, sai a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fatan Allah Maɗaukacin Sarki ya amsa ibadunmu baki ɗaya. Sai mun haɗa a shiri na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر،